Ke zo. Up to.
Su kai ga su yaya.
A'a, ka ji aikin haka.
Sa Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wannan taro a sanya Allah ka sanya albarka farkonsa da tsakiyarsa kuma ƙarshensa. Mai martaba da sauran dukkan manyan baki mai kuma ta alkhairi, muna fatan Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya sa ya wani taro ya ƙara lafiya. Rabbi arhamar rahimin ya rabbal alamin. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم.
Eh, tana shiga.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kamun su mu gudanar da wannan naɗi, da izinin mai martaba Sarkin Mafara, zan yi amfani da wannan dama domin in gayyato mai girma shugaban karamar hukumar mulki ta Talata Mafara, Honorable Yahaya Yari Abubakar, domin ya gabatar da jawabin maraba ga ɗimbin jama'ar da suka samu halartar wannan muhimmin biki na wannan naɗin sarauta da za a gudanar a wannan gari, a wannan masarauta ta Talata Mafara. Mai girma shugaban karamar hukuma.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina tsaye a wannan wuri a matsayin matsayi guda uku. Na farko, shugaban karamar hukumar ta da Mafara. Na biyu, baban jagaba. Na uku, mabuɗin Mafara, kuma ɗan ɗan sarkin Mafara na huɗu ke. Ina matuƙar farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana. Wannan masarauta karo na biyu za ta rantsar da wani jini daga jinin gidan Yari Abubakar. Shatima Mafara ya kamata a ce an fara rantsarwa, ya kauce. Mai girma ƙayan Mafara shine na farko da wannan masarauta ta naɗa a matsayin ƙayan Mafara, kuma ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bello Barmo, jikan Ɗan Gwanno, jikan Sarki Buzu, jikan Muhammadu Barmo, jikan Mai Zuma, jikan jikan jikan. Na biyu, ya ba da sarautar Shatiman Mafara duka a gidan ƙayan Mafara, a gidan Yari Abubakar, wanda shine Abdulaziz Yari Abubakar, wanda Marafan Sokoto ne na yanzu. Kuma insha Allahu na ji wannan magana. Karo na uku, a wannan masarauta ta naɗa ni a matsayin mabuɗin Mafara daga gidan Yari Abubakar, ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah, Sarki Muhammadu Bello. Abu na huɗu, wannan masarauta ta naɗa Aliyu Abdulaziz Yari a matsayin Janjunan Mafara, kuma ƙarƙashin jagorancin wannan bawa na Allah, Muhammadu Bello Barmo, Sarkin Mafara, wanda insha Allah mai rata da yawa za su mutu kayan shi. Abu na biyar, yanzu ya zo ya ƙara daɗawa, kuma ya ba mu jagaban Mafara, duka daga gidan Yari Abubakar. Kai, wannan gida ya zama ɗan lele a gidan Sarkin Mafara. Mai martaba, muna godiya ƙwarai da gaske. Ka ba mu kayan Mafara, ka ba mu Shatiman Mafara, ka ba mu mabuɗin Mafara, ka ba mu Janjunan Mafara, ka ba mu jagaban Mafara, duka a gidan Yari Abubakar. Kai, mutanen Mafara, muna muku godiya kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya isa. Yau wata rana babbar rana ce, matsayi na dole sai na tattaka a cikin wannan fada domin ban da limit ga barin cikin da ke ciki. Mai martaba, Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan baiwa da Allah ya baka, kuma kai mu da ita a cikin gidanmu, kuma Allah Ta'ala ya ja kwananka, Allah ya gajiyar da masu jiranka, Allah Ta'ala ya albarkaci zuri'a da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Fata da ke garin Zaria a shekara ta 1968 zuwa shekara ta 1969. Bayan kammala wannan karatu a wannan cibiya, Alhaji Sa'adu Mai Fata ya zarce a Federal Institute of Leather Technology da ke garin Zaria a shekara ta 1977 zuwa shekara ta 1979, a inda ya mallaki babbar diploma a wannan fanni na kula da kimiyyar fata, inganta ta da sarrafa.
Mai gida, ba mu katare mu.
Alhaji Sa'adu Mai Fata.
Yau wato ya yi haka.
Duk ire-iren mu tashin mu mun san da an ce ma Alhaji Sa'adu Mai Fata, ka san wanda ake nufi, wanda yana cikin wannan hidima ta sha'anin fata, inganta ta, kimiyyar ta da sayar da ita. Da ainihin ya fata da girki gaba ɗayan su. Alhaji Sa'adu Mai Fata ya riƙi mukamai daban-daban bayan ya yi ritaya daga aikin gwamnati. Ya yi zama permanent member a hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa da ke da reshe a nan jihar Zamfara. Haka ma permanent member ne a hukumar kula da malamai ta jihar Zamfara, kuma ya permanent member a hukumar kula da ma'aikatan majalisun dokoki ta jihar Zamfara. Alhaji Sa'adu Mai Fata memba ne a cikin kwamitoci daban-daban na ayyuka na alkhairi a wannan masarauta ta Talatan Mafara. Wakili ne a kwamitin ba da shawara ga masarautar Talatan Mafara. Wakili ne a kwamitin masallatan Juma'a da masallatan Idi da makabartu na Talatan Mafara. Wakili ne a kwamitin musabaka na masarautar Talatan Mafara. Haka ma wakili ne a kwamitin ilimi na masarautar Talatan Mafara. Akan haka ne mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Bello Muhammadu Barmo ya ga cancanta Alhaji Sa'ad Muhammad ya karrama shi da sarautar Lamidon Mafara, ya ba shi wannan matsayi lura da gudunmuwar shi ga al'umma da shi al'umma da wannan masarautar Talatan Mafara.
To, mun gode ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokaci mai martaba ya kammala naɗin Lamidon Mafara Alhaji Sa'adu Muhammad Mai Fata. Baya kuma a taimaka mana a ba masu kamarori dama su ɗauka. Dole a yi haƙuri a taimaka a ba su dama, dole su ɗauka saboda biki ne mai matuƙar muhimmanci. Tsarin ne haka da ko haƙuri a dai ɗan taimaka mana dole mu samu abin da za mu iya samu. A taimaka.
Wannan kuwa an yi shi a garin Talatan Mafara a shiyar Gwadara a shekara ta 1972. Liman Salihu Liman na ya fara karatun allo a makarantar Malam Yusuf na Gwadara a shiyar Gwadara, inda a nan ne ya sauke Alƙur'ani mai girma, kuma ya ci gaba da karatun littattafai a fannoni daban-daban kamar yadda yake tsare a tsarin koyarwa ta addinin Musulunci. Bayan yaro ya kammala ya sauke Alƙur'ani mai girma, yana soma shiga fannonin neman ilimi, musamman a fannin fiƙihu. A ɓangaren fiƙihu ya karanci Ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Izziya, Risala, Askari da sauransu. A fannoni daban-daban irin na nahawu ya karanci Ajarumiya da sauran Nahawul Wadih da sauran littattafai a wannan fanni na nahawu da dai sauran fannoni na addinin Musulunci. Liman Salihu Liman na uwa ya yi karatu a makarantar Islamiyya, wato makarantar Baitul Islamiyya da ke nan Yalwa, ƙarƙashin jagorancin Malam Hamza Abubakar Mafara. A cikin wannan tsari a nan ne Malam Liman Salihu Liman na uwa ya haddace Alƙur'ani mai girma a shekara ta 2002 a ƙarƙashin jagorancin Malam Hamza Abubakar Talatan Mafara. Liman Salihu Liman na uwa ya halarci Sultan Abubakar College, inda ya mallaki shaidar Grade 2 a wannan makaranta. Bayan kammala wannan a certificate na Grade 2, Liman Salihu Liman na uwa a shekara ta 1989 zuwa shekara ta 1995 ya halarci kwalejin ilimi ta Sokoto, wato Shehu Shagari College of Education da ke Sokoto, inda ya mallaki shaidar NCE, wato takardar shaidar malanta. Haka ma a shekara ta 2001 Liman Salihu Liman na uwa ya halarci Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, inda ya karanci digiri, kuma yana koyarwa a maka yana ya ci gaba da koyarwa a makaranta a fannoni daban-daban. Liman Salihu Liman Na Uwa ya yi riƙon ƙwarya na limancin Talatan Mafara tsawon shekara 3, kuma a wannan rana ta Litinin 29 ga watan Rabi'u Awal shekara ta 1447, daidai da 22 ga watan tara shekara ta 2025, mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Bello Muhammadu Barmo ya naɗa shi a matsayin limamin masallacin Juma'a na ɗaya na garin Talatan Mafara. Muna roƙon Allah mai girma ɗauka ya mai jagoranci, ya sa alkhairi, ya ba shi ikon ci gaba da isar da saƙonni na alkhairi na saƙonnin Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma a wajen gabatar da hudubobi da darussa daban-daban a masallaci da sauran wurare. Liman Salihu Liman Na Uwa a shekarun baya ya sha takara a wajen musabakar karatu Alkur'ani a matakin har da hizo 60 na Alkur'ani mai girma tare da tajwidi nazarce da aikace, haɗi da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin harshen Larabci. Ya fafata daban-daban, ya sha wakiltar Talatan Mafara a wajen musabaka ta jiha. Kuma a yau gashi nan a daidai wannan lokaci an naɗa shi a sarkin dogarai da barayin Mafara suna ci gaba da taimaka mai martaba a wajen naɗa shi da kuma sanya mai alkyabba a bayan kammalawa da ajiya
Kai hannuna ko
da ajiyar Mafara. Gashi nan ana ƙoƙarin kammalawa, kuma zai gabatar da gaisuwa ga mai martaba Sarkin Mafara a Alhaji Dr. Bello Muhammadu Barmo OON. Na'am, baya da limanci, a daidai wannan lokaci liman
Zamfara, wato garin Gusau da sauran ƙananan hukumomi, dukkaninsu suna a nan tare da mu.
Don Allah mutanen da suke nan gurin, don Allah su yi haƙuri a bamu wuri, please, please, don Allah. No, we want everybody to just a little shift back. Don Allah. To, halin yanzu liman da aka nada, wato Liman Sani Muhammadu Na Uwa, shi ne ya yi gaisuwa ta ban girma ga mai martaba Sarkin Mafara, kuma da wannan ne aka kammala naɗinsa. Ya ta shigo Allah mai martaba ya magana. Don Allah a ja da baya, don Allah a ja da baya. Wanda za a naɗa na gaba shine Honorable Nasiruddin Abdulaziz Yari, wanda za a naɗa a matsayin jagaban Mafara a wannan fada ta mai martaba Sarkin Mafara mai tarin albarka. Wannan naɗin da za a gudanar a yau ya samu halartar muhimman mutane da dama a ciki da wajen wannan jiha ta Zamfara. Muna neman don Allah ku taimaka muna, masu kyamara da suke bayan ku su masu hango, domin mutanenmu da suke a gida zaune su ma su ga yadda wannan abu ya gudana. Don Allah ku taimaka muna, mutanen da suke a cikin wannan wuri suna ganin mai idanunsu, waɗanda suke a gida zaune suna jiran waɗanda masu kamarori su haska masu domin su shaidi yadda aka gudanar da wannan naɗi, ko in ce naɗe-naɗe a wannan fada ta mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Bello Muhammad Barmo OON. Muna so da Allah a taimaka mana, a yi haƙuri a ɗan ba masu kamara dama su haska su ga menene ake gudanarwa kuma ya aka gudanar da shi. Sarkin Dogarai gashi nan ya karɓo wato wata hula wadda ga duka alama ita ce za a sa sabon jagaba. Daga bisani ga rawani na a cikin an fara jujjuya shi kamar yadda al'ada wannan masarauta take. Gashi nan Sarkin Dogarai da Barayan Mafara da sauran wato shugabannin da suke a wannan wuri. Don Allah ku taimaka mana, masu kyamarorin da suke bayan ku su gani ake gudanarwa, saboda ɗimbin jama'ar duniya da za su so su ga yadda aka gudanar da wannan naɗi. Ku taimaka a ba su wuri su haska su gani. Yanzu.
Ga shi nan an soma gudanar da wannan naɗi, saboda haka bari in bar ma abokin aiki na Sayyid Bashar Gusau domin karanto takaitaccen tarihin sabon jagaban Mafara, Honorable Nasiruddin Abdulaziz Yari.
An haifi
Abdullahi Kada wanda ya daga, kada wanda ya daga, wanda ya daga, kada wanda ya daga.
Nasiruddin kada 21 ga watan 4 da 90, 31 a duniya. Ya yi makarantar firamare a Audu Gusau Polytechnic Staff School shekarar 2002 zuwa shekarar 2000. Katsina JSS 3 2008-2011. Ya yi Key Science Academy 3 2011 to 2013. Ya yi
Mai bulin riga idan Allah mai gidan ne.
To 2016. Ya yi Hayat College a 2016 2019. A halin yanzu iyali aka ɗaura masa aure da amaryarsa, kuma a halin yanzu ga nan ana ƙoƙarin kammala wannan naɗi a daidai wannan lokaci a gaban mai martaba Sarkin Mafara Dr. Bello Muhammad Barmo, wanda a halin yanzu ga nan da Barayan Mafara ana ƙoƙarin kammala wannan naɗi. A sakataren jam'iyyar APC Alhaji Ibrahim Ɗan Galadima, ɗan malikin Birnin Magaji, shi ne ya zo yana gudanar da al'amari wannan naɗi a daidai wannan lokaci. Ko babu shakka an kammala wannan Mafara a Nasiruddin Abdulaziz Yari, kuma a gaban manyan baƙi, ɗan uwa, masoya da abokan arziki, wanda halin yanzu ana dab da kammala wannan naɗi. Kamar yadda na faɗa dai, shekaru an haife shi a
Hoto na ka soya.
Tambuwal shi.
Bari kare fuska ce.
Kamar yadda aka
Da ka dawo gehe kana kare fuska.
A duniya. Kuma an haife shi 1994, ya yi makarantar Audu Gusau, ya yi Hamfo
In ka dawo gehe.
Secondary, ya yi Umma Ahbab a Katsina, ya yi JSS 3 2008 zuwa 20. Don haka a halin yanzu ana ci gaba da kammala naɗin shi ne, kuma wannan shi zai ƙara dama daga wannan rana ta Litinin ya zama Mafara na farko, kuma Allah ya taya shi riƙo. A gaban manyan baƙi, 'yan uwa, masoya da masu fata alheri.
Kai, ya gaji, ya gaji.
Domin ya gaisuwa ga mai martaba irin yadda aka saba na al'ada, wanda da zarar ya yi masu zanguna kuma za su buga a busa ta tabbata daga wannan rana ta Litinin.
Kakaki Algaita. Magajin Zambo.
Martaba Emir Mafara, mai girma shugaban ƙaramar Mafara, 'yan uwa, assalamu alaikum. Mai martaba, kafin ce wani bayani na godiya, ina son in taya wannan masarauta murna a ƙarshen jagorancin ka da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya murna irin ɗaukaka da wannan masarauta ta samu da kuma wannan jiha, ganin abin da ya faru ranar Juma'a a Kaduna. Wannan ba ƙaramar nasara bace mai martaba, ko ba ƙaramar ɗaukaka bace ga wannan masarauta da jihar Zamfara baki ɗaya. Muna roƙon Allah shi ƙara maka lafiya, Allah shi ƙara ɗaukaka wannan masarauta bisa ga wannan karamci da kai mana. Ina son yi godiya a madadin masoya Marafan Sokoto na ƙasa baki ɗaya da jiha baki ɗaya bisa ga wannan karamci, bayan farin cikin da muka gani a Kaduna ranar Juma'a, kuma yau muka dawo a wannan gida. Mai martaba, ka karrama wannan ɗan namu da wannan sarauta ta jagaban Mafara. Kamar yadda shi shugaban ƙaramar hukumar Mafara ya bayani, wannan gida abun tinƙaho ne ga kowa. Muna roƙon Allah shi gaba da kama mashi. Wannan kamar yadda kace bai rasa nasaba ga halayya ta Marafan Sokoto. Ƙasar nan baki ɗaya kowa yana murna, yana son ya yi mu'amala da shi bisa ga halayyar shi. Muna roƙon Allah ci gaba da ɗaukaka shi, because ɗaukaka shi ɗaukaka wannan masarauta ce, ɗaukaka jihar Zamfara baki ɗaya ce, ɗaukaka ce ta arewacin Najeriya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya saka maka da alheri. Muna godiya sosai bisa ga wanda suka zo. Muna roƙon Allah bai da kowa gidan shi lafiya. Wannan abu an yi hikima sosai kuma ya dace, an ba da sarauta yadda ya kamata. Muna roƙon wata Allah ci gaba da riƙa maka. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, wa alaikum assalam.
Da kuma jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Da sauran al'ummar mu na masarautar Talatan Mafara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu da wannan abu na jin daɗi da farin ciki, inda muka zo muka naɗa wasu daga cikin al'umman wannan masarauta da Lamidon Mafara, liman na babban masallacin Juma'a da sannan kuma da ɗanmu Nasiruddin Abdulaziz Yari Abubakar a matsayin masu riƙe da sarautu daban-daban na wannan masarauta. Muna da dama mu yi kira gare su na su ci gaba da kasancewa masu kyakkyawan wakilcinmu a gida da waje. Wannan karramawa da aka yi masu ta samu ne a sanadiyar irin kyakkyawan dangantaka da agare su da masarauta da kuma uwa uba irin gudunmawar da suke baiwa ga inganta rayuwar al'umma wannan masarauta. Don haka muna kira gare su su ci gaba da wannan ɗabi'u da halaye nasu kyawawa. Wannan kuma ba zai rasa nasaba da irin Koyarwa da tarbiyyar da suka samu daga magabata ba. To muna roƙonsu su yi ƙoƙari su riƙe wannan tarbiyyar wadda za ta amfane su insha Allahu ga rayuwarsu ta duniya da lahira. A matsayin na maganar uwaye, ba za mu yi ƙasa ba wurin ba su shawara da jawo hankalinsu. Kazalika mu ma akwai buƙatar su ba da tasu gudunmawa zuwa gare mu, shawara da abin da suka ga ba mu fahimta ba ko kuma ba mu sani ba, domin mu yi amfani da shi a samu cigabanmu ga baki ɗaya. Muna godiya da dukkan al'ummar da suka ba da gudunmawa ta fannoni daban-daban, musamman a ɗan wannan masarauta da ake wanda an magana cikakken ɗan kishin masarauta, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Shi ne a Honorable Distinguished Excellency Abdulaziz Abubakar Yari, Sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, kuma wanda kyawawan halaye da ɗabi'u da aƙida ya suka kai shi har inda yake. Muna godiya malamanmu da dattijai da sauran ɗaiɗaikun suke ba mu ta addu'o'i da sauran ayyuka na cigaba ta fannoni daban-daban. Baƙi da suka zo gida da waje da aminai na nan da aka naɗa, muna yi masu godiya su ma ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma kowa da mafificin alherinsa. Ƙalubalen da muke fuskanta na rayuwa, rashin tsaro da tsadar rayuwa da sauran makamantansu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ɗauki, ya sa wayannan abubuwa su kawo su zama tarihi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauka mana masarautar mu ta Talatan Mafara, jihar Zamfara da tarayyar Najeriya. Allah ɗauka mana addinin Musulunci da musulmi gabaki ɗaya. Yadda kowa ya zo lahiya, muna roƙon Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, ya ƙara mana jagora, kuma ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin Muhammadu Muhammadu. Amin.
An umarce ni da in sanar cewa Abdullahi Magaji.
Ya ja zuga.
Ba mu za ba, ka tambaye su.